Taki wato fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku bi ni, fi ma amurukum bihi, cikin duk abin da na ce muku ku to ku bi. An gane ko? Bi tauhidin lahi, shine kada ta Allah, wa ta'atihi, da bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, shi Allah, rabbi, shi ne Ubangiji na, wa rabbukum, da Ubangiji. Abin da yasa kaga ya ce musu inni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu ta'iran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan liqaumin wato mu'minin, inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Kaga a nan yayi abubuwan da ba wanda ke yi shi su a sanin su sai Allah. Shi yasa komai yayi sai ya ce inni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakunu ta'iran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah. Komai yayi zai nuna musu ba shi ke yi ba, Allah ne ya ba shi iko da haka. Su ma da Allah ya ga dama zai sa su ne za su riƙa yin haka. Shi yasa a ƙarshe da ya kai sai ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, da ni da ku Ubangiji mu ne. Kaga a nan tun da wuri ya gane cewa abin da yake yi in an yi wasa za su ce shi Allah ne, sai ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, da ni da ku Ubangiji mu Allah ne, fa'budu, bauta mishi, ni ma shi nake bauta ba. Haza allazi amartukum, allazi amurukum bihi, wato siratu. Wani kuwa mutum ya ji wari, hanci ke ba mutum wannan, ko ya ji ƙamshi, hanci ke ba mutum wannan, ko ya ji zaƙi, harshe ke ba mutum wannan, ko ya ji ɗaci, harshe ke ba mutum wannan, ko ya ji ƙara, kunni ke ba mutum wannan, ko ya ga wannan ya gane fari ne ko baƙi ne ko ja ne ko bulu ne, wato wannan ido ke bayarwa. Su ne ake ce musu alhawasul hamsu, wato hannuwa ɗaya ko kunni biyu, baki uku, hanci huɗu, ido biyar. Su ne alhawasul hamsu, abubuwan da ilimin da su suke bayarwa. A hassa Isa sai ya gane cewa alima, ya gane Isa minhum al-kufra, ya gane ba su yadda da addinin nan ba, ba su yadda da shi ba. Kuma ya gane wa aradu qatlahu, suna so su kashe shi. Ka gane ko? Ya gane a wanda ya raya muku mutane, ya warkar da marasa lafiya, ya yi wannan, ya yi wannan, kuma yau shi ne za ku zo ku ce wai za ku bayan suna so su ce Allah, sai suna so su kashe shi. Wa aradu qatlahu, qala, sai ya ce man ansariya, ga mataimaka na, wa za su taimake ni akan mutanen da shi da suka ƙi bin Allah, na zo musu da saƙon Allah, suna so su kashe ni a awani, ina mataimaka na? Zahiban, ni zan tafi ila Allah, zan tafi wurin Allah da ansura dina, wato zan shirya yada addinin Allah, zan je don yada addinin Allah. An gane ko? Qala hawariyuna, sai waɗansu hawariyawa sai suka ce ma Annabi Isa nahnu ansarullahi, mu za mu taimake ka. An ce wasu mutane ne guda 12. An ce yana tafiya ne wata rana kawai sai gansu suna ƙoƙarin kamun kifi a suna su a kan ruwa, sai nufe su ya gaisa da su, sai ce ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga addinin Allah.